Wallahi, wallahi, duk yaron da muka kama sai dai uwarsa ta haifi wani. Ba ɗan karuwa lokacin da Professor Babagana Umara Zulum yana fly over, yana gina makarantu, yana faɗi ka tashi akan masifan Boko Haram, Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai ɗan karuwan da ya tashi ya magana? To wallahi, wallahi ni ne magana, ni Ibrahim Musa Skido. Wallahi shi Babagana ne ya ce mu daina dukan mutane. Amma yanzu wallahi bai isa ya gaya mana mu ci ba. Wallahi duk yaron da yake zagin sa, har mun je bayan mun ci uwarsa ma, ubansa da uwar ma suna sai mun taka wuyansu, saboda sun haifi tsinannu yara. Sun haifi tsinannu yara. Yawwa, kowa ya gani ya san waye ni. Saboda haka wallahi muna ma 'ya'yan karuwen nan gargaɗi, duk yaron da muka kama shi. Kai, ina da yara a Saudiya, ina da yara a Lagos, ina da yara a Kano. Billahi allazi la ilaha, duk yaron da muka samu muka kama, wallahi tallahi wannan ka je ka gaya police.
To, saƙonmu zuwa ga wannan bawan Allah Ibrahim Skido, da Allah a yi min tagging ɗin shi kuma a yi mana share, a yi mana reposting saboda saƙon mu ya iso kunnen shi, yadda shi ya ba da saƙo wa al'ummar jihar Borno. To, Ibrahim Skido, mun ji maganar da ka faɗa. Ba ma supporting a zage shugaba, kuma ba ma ba da goyon bayan a ci mutuncin gwamna, amma kai da kanka ka san a wannan lokacin, ka san gwamna ya yi babban kuskure da ya rusa wannan gidan talakawa wanda bai tanada musu komai ba. Wannan lokacin kowa zai fito ya ba da albarkacin bakinsa, kowa ran shi a ɓace, maybe an taɓa musu wani abu, dole su tashi su yi magana. Kuma wannan mulkin da ake ciki mulkin democracy ne, ba wai military regime ba ne, ba mulkin soja ba ne. A mulkin soja ma ana fita ana magana kan shugabanni kuma ana zagin su. Ka bar a mulkin democratic wanda kowa yana da incin kai ya fito ya ba da albarkacin bakinsa. Kuma shugaba ba wai shi Babagana Umara Zulum da kaɗai ba, shugabannin da sun fi sa ma an zage su kuma an zanna lafiya. Ɗan adam baka isa ka hana shi abin da zai iya yi ba. Kuma maganar da kike faɗa cewa za ku ci uban yaro kuma ku je ku samu iyayensu ma a gida ku taka su, wato don sun haifi tsinanne. Wallahi wannan maganar ka faɗi ta ke da kanka da ka zauna ka yi tunani da baka faɗa wannan maganar ba. Akwai iyaye salihai, mu'minai, mutane na gari, amma sun haifin da ba ɗa ba na gari ba. Duk da tarbiyyar da suka bashi, ya fito waje ya yi abin da ya ga dama. In kai da kanka an ce ka je ka taka su, ba za ka yi ka taka su ba, kuma laifin wani ba zai shafi wani ba. Allah ba zai azabtar da wani a sanadiyar laifin wani ba. Don yaron su ya yi laifi, ba shi ba ne za ka je ka taka iyayen mutane ba. Kuma ka ce kana da yara a ƙasashen waje, ƙasashen waje ba kamar Najeriya ba ne. Akwai wanda ka ce mishi je taɓa wani a ƙasan waje, a Saudiyan da ka faɗa, bai sai je taɓa mutum ba. Saboda haka ku yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasanmu Najeriya, especially yankinmu na Borno State. Kuma kai ma ka san irin maganganun da kake faɗa mutane, saboda duniya ba abu garanti a cikin duniya nan, kowa zai zo ya wuce ne. Wanda ya faɗa kuma da wanda ya zage, ya zage shugaba, shi da Allah. Kuma shugaba dole ya haƙuri da jama'a, uban jama'a ne. An ce ɗan kuka mai janyo uwar shi jifa. To, ba yadda za ka yi ka shugabanci mutane ka ce ba ci mutuncinka ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.